A bidiyon mu na yau, insha Allah, za mu nuna muku wani ɗan updating ko wani sabon updating da kamfanin YouTube suka yi a wannan shekara ta 2022, wanda wannan abu zai taimaka maka ba sai kana zuwa YouTube Studio ko kana zuwa a cikin application na YouTube Studio sannan zaka dinga gano wasu abubuwa ko wasu sakamako na aikin da kake yi a YouTube ba. A cikin manhajar YouTube ɗinka kawai kana shiga gurin, cikin sauƙi zaka ga duk wani sakamako da ka samu a wannan watan. Cikin sauƙi kawai zaka gan shi ta cikin YouTube ɗinka, baka buƙatar YouTube Studio ko baka buƙatar manhajar Chrome. Saboda haka wannan shine abin da zamu nuna muku a cikin wannan video. Saboda kasance da mu har ƙarshen wannan video domin sanin wannan abu dalla dalla da yadda ake gabatar da shi. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. To a sauƙaƙe yadda zaka gabatar da wannan abu shine, da fari zaka zo ka shiga cikin menu ɗinka, sai ka nemo manhajar YouTube, inda kana zuwa kawai zaka shiga. Kana shiga kawai zai ɗan yi searching, sannan zai buɗe maka wata fuska kamar haka, wanda wannan ita ce fuska ta farko da YouTube za su buɗe maka. Sai ka zo kai clicking a daidai wannan gurin, gashi nan na alamar logo ɗinka, inda kana yin clicking kawai zai watso maka wannan fuskar. Sai ka zaɓi channel ɗin da kake so ka je ka duba ta, ko kuma ka duba sakamakon abin da kai samu a wannan watan ko kai a wannan watan, wanda kawai idan ka zaɓi channel ɗin sai ka shiga cikinta. Amma yanzu bari mu je mu zaɓi channel ɗinmu da muke so mu yi amfani da ita. Bayan mun zaɓi channel ɗinmu da muke so mu yi amfani da ita, kawai sai mu zo mu shiga wannan gurin, gashi nan wannan yar alamar logo ɗin namu, inda muna shiga kawai zamu iya kasa, ga wani guri inda aka rubuta "Your channel". Kawai za ka yi clicking, inda kana yin clicking zai watso maka wannan fuskar kamar haka. To kamar yadda kuke gani, ga wani guri inda aka rubuta "Manage videos", ba ruwanka da shi. Ga wani guri inda aka yi alamar editing, shi ma ba ruwanka da shi, saboda guri ne wanda za ka yi editing ɗin sunanka, hotonka ko kuma channel banner ɗin channel ɗinka. To abin da zamu yi mu shine zamu zo mu shiga wannan guri, inda muna shiga kamar yadda kuke gani zai ɗan yi searching, sannan zai buɗe mana. To wannan abin da ya nuno mana shine sakamakon duk wani aiki da muka yi a channel ɗinmu. To yanzu bari mu fara yin misali da wannan abin. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan shine ake kira analytics. Gashi kamar yadda kuke gani, a cikin wannan watan, ko kuma in ce a cikin waɗannan 'yan kwanakin, gashi nan daga 12 ga watan Disamba zuwa 8 ga watan January, gashi nan abin da muka samu. Idan kai lissafi zaka ga gashi nan mun samu 8.2K views. Wannan views ne aka same shi, 8.3K shine abin da aka samu a cikin wannan channel a cikin wannan kwanakin. Gashi nan daga Disamba, 12 ga watan Disamba zuwa wannan January ɗin, 8 ga watan January, shine abin da aka samu. Sannan kuma an samu awa 73 a dai wannan taki. Misali tsakanin 12 ga watan Disamba zuwa 8 ga watan January, nan ma an samu watch hours 73. Gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan watch time hours, watch time ko kuma hours, tun daga shi an sa shi a bracket, suna nufin lokacin da aka samu na kallon bidiyoyi ko kuma awoyin da aka samu na kallon bidiyoyi. Gashi nan awa 73, wanda wannan shine abin da muka samu daga 12 ga watan Disamba zuwa 8 ga watan January. Sannan kuma an samu subscribers, gashi nan 250 a cikin wannan taki dai na 12 ga watan Disamba zuwa 8 ga watan January. An samu subscribe 200 zuwa sama. Gashi nan plus, tunda sun sa plus yana nufin ya fi haka ma, 250 zuwa sama. Sun dai saka ne saboda su saka yadda lissafin zai fi sauƙi ko zai fi daɗin yi. Gashi nan an sa 250 zuwa sama, wanda hakan yana nuna maka cewar wannan channel ɗin ta samu subscribers sama da haka. To kaga cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, ko kuma in ce cikin sauƙi, za ka yi amfani da wannan hanyar wajen gano abin da ake kira sakamako ko result na aikin da kai a cikin wannan watan a channel ɗinka, ma'ana abubuwan da kake ɗora, mai ka samu, views nawa ka samu, watch hours nawa ka samu, kuma subscribers nawa ka samu, saboda wannan sabon update ne wanda kamfanin YouTube suka yi shi a wannan shekarar. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan video, to ku danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun sake jamewa a bidiyo na gaba.